Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbin. Babi na 117. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Jin yadda ta yi sanyi ta kasa motsawa ya saka ya ɗauke ta a hankali yana sauka da ita babu hayaniya. Saboda dukkaninsu cikin sanyi suke. Nan muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Saman sai ya tafi da ita kai tsaye, ba su tsaya ko ina ba sai balkani ɗinsa da ke ɗauke da wani lafiyayyen swimming pool mai kyau. Ga kuma iska mai sanyi da nutsuwa na kaɗawa. Kuma daman akwai lafiyayyen shimfiɗar da ya tashi a kai ya fita kafin zuwan Falak. A bakin swimming pool ɗin shimfiɗa take mai laushin da ya fi na bargo laushi. Sai fulallikas kusan guda shida da ƙaramar fitila da ɗan haskenta ba sosai ba. A cikin swimming pool ɗin ne kaɗai ke da hasken da ya ɗan haska gurin. A gurin suka kwanta a hankali tana lafa a jikinsa, ya rungume ta yana karɓar bugun zuciyarta da take bugawa a ƙirjinsa a hankali. Jin yanayin da bai san yaya zai mutunta ba. Saboda a yanzu bugun zuciyar mutum uku ne yake jin kamar yana amsa. Na Ummita, na Janna ɗin da na abin da yake cikinta. Baki ya buɗe a hankali cikin murya mai sanyi ya ce, "Thank you, Janna Zat." Shiru ta kasa cewa komai kafin ita ma ta buɗe baki ta ce masa, "Aziz Limba, I love you." Bakin da ya haɗe da nasu ya mata wata irin tsotsa, ya zuƙo dukkanin albarkar da ke cikin bakin nata ya haɗiye. Ya sake fara tsotsar bakin yana fara raba ta da kayan jikinta ɗaya bayan ɗaya a hankali. Farin bargon da ke gurin ya rufe rabin jikinta da shi bayan ya raba su da komai da ya yi. Farin bargon da yake gurin ya rufe rabin jikinta da shi bayan raba su da komai da ya yi. Kifa take idanuwanta a lumshe tana shakar ƙamshin ruwan swimming pool ɗin da ke tashi. Kifa take idanuwanta a lumshe tana shakar ƙamshin ruwan swimming pool ɗin da ke tashi. Kana ga wasu manya-manyan abubuwan da ke fitar da Kana ga wasu irin manya-manyan abubuwa da ke fitar da ƙamshi suna aiki a cikin balcony ɗin, suna fidda wani sassanyen ƙamshi wanda take jin yana mata daɗi. Tafin ƙafarta da suke fes babu datti ko wata ƙazanta saboda yanayin gidan gabaki ɗaya babu gurin taka ƙafa za. Tafin ƙafarta da suke fes babu datti ko wata ƙazanta saboda yanayin gidan gabaki ɗaya babu gurin da ƙafa za ta lalace ba ne. Haka ma ko ina a gidan akwai takalmin yawon ciki da kowa yake yawo da su, ba a tafiya ƙafa babu takalmi. Haka ma zalika fitowarta daga wanka kenan. Kamar bata taka ta ba haka ya ɗauko ta. Don haka hankalinsa ya kai tsakiyar tafin ƙafar ta ya sauke wasu zazzafan kiss ɗin ya kashe mata jikinta gabaki ɗaya. Nan ta lumshe idanuwa tana kwantar da kanta a hannuwanta da ke kwance kifa a kansu. Labbansa masu taushi da sanyi ya rinƙa bin fatarta da shi yana sauke mata kiss masu sanyi tun daga tafin ƙafarta har izuwa cibiyarta da bayanta. Wanda labban na sauka tsakiyar bayanta da babu komai, take ta ja wani wahalallen numfashi tana sake mutuwar jiki daga kwancen. Kana kuma tsigar jikinta na tashi. Haka ya dinga binta da wani zazzafan romance. Tun tana iya maida masa martanin zazzafan romance ɗin da yake kwance kanta da su. Har ta mace masa gabaki ɗaya. Saboda fuskar da yawa wuyanta yana sake bata wani mahaukacin zazzafan kiss ɗin da yake kwantar da ita flat. Kana ya buɗe ƙafafuwanta da nasa, ta ja wani irin numfashi tana sake yunƙuro wanda ya kama wuyanta. Yana sake haɗe bakinsa a lokaci ɗaya suna haɗewa baki ɗaya cike da juna da so. A daidai wannan lokacin Umma ta taho ɗaki bata ga Janna ba. Saukowa ta nufi ɗakinsu don duba lafiyarta, saboda ta lura da rashin lafiya a tattare da ita. Da haka tana isa babu kowa a ɗakin, Fatima na toilet. Har za ta juya ta fita idanuwan da suka sauka akan ledar maganin da Fatima ta fiddo. Don kiran Said ya sanar ma Aziz maganin Janna da ya kamata ta sha, sai ta shiga toilet. Ɗaukar maganin Umma ta sai ta fara cin karo da scanning ɗin wanda ya sa gabanta faɗuwa. Saboda tunanin ko wani ciwo ne ke damun Janna ɗin tunda ta ce malaria ne. To me kuma ya haɗa ta da scanning? Bata san komai ba, don haka cikin damuwa da fargaba ta fito da ledar da scanning ɗin a hannunta ta nufi ɗakin Ammar, wanda shi da yake likita ya duba mata. Umma na isa ɗakin Ammar ɗin a ƙofa ta tsaya ta yi knocking tana kiran sunansa cikin ‘yar nutsuwar da ta tashi.
Dan dai ita ganin scanning ɗin nan shine babban tashin hankalinta. Amar da yake cikin banɗaki yana wanka bai ji ba. Dole Garba ne da ke zaune a sofa yana kallon labaran BBC Hausa. Sai yake da jallabiya blue mai santsi da laushi da ta yi masa kyau sosai. Tunda shi ma fari ne. Ga kuma yanzu da hasken nan nasa ya sake fitowa sosai. Saboda hutu da jin daɗin da suke ciki tun kafin ma su tashi daga masu aiki. Ajiye snacks ɗin hannunsa da yake ci a plate ya nufi ƙofar ya buɗe jin Umma ce. Tun kafin ya magana Umma ta katse sa da cewa, "Muhammad, ina Ammar?" Da yake tunda ta warke hakan take ambatarsa. Saboda sunan mahaifinta ne ba za ta iya cewa Garban ba. Da haka tunda Muhammadu Garba yake sai tana kiransa da Muhammad ɗin. Kuma kusan kowa a gidan yanzu da hakan suke kiransa. Saboda a sakaye sunan mahaifin nata. Kallonta Garba ɗin ya cike da kulawa da ‘yar mamaki ya ce, "Umma, wanka yake yi, akwai wani abu ne?" Numfashi ta sauke a hankali jikinta na ɗan sanyi ta ce masa, "A'a, babu damuwa, idan ya fito ka ce ina neman sa, ina son ganin sa. Ya zo ya same ni." Garba kallonta ya sosai kana ya ce, "Okay Umma, yana fitowa zan sanar mishi insha Allahu." Juyawa Umma ta bar gurin kai tsaye falon ta bari ta isa nasu. Ba ta haye sama ba ta zauna a falon ƙasa tana jiransa. Bai jima sosai ba ya fito ƙugunsa ɗaure da tawul, ƙamshin soap na wankansa yana tashi a jikinsa. Goge jikinsa ya da wani tawul ɗin yana tsayawa gaban miro ya fara shiri. Shirin bacci ya amma saboda saƙon na ummansa da Muhammad ya ce tana neman sa ya sa bai saka kayan baccin ba. Hakan kawai ya saka t-shirt da wando shirt tirikwata ya fito falo. Babu kowa a falon, da haka kai tsaye ya wuce ya bi ta ƙofar da za ta shigar da shi falon su umman na ƙasa. Kuma kai tsaye ya shige. Yana shiga falon tana zaune da maganin da scanning ɗin a gefenta ta ajiye. Tana ta kiran wayar Aziz saboda ya zo shi ko zai gane inda matsalar take. Tunda Ammar yana wanka, amma shi ma tana ta ringin sam bai ɗauka ba. A ɓangaren Aziz kuwa bai ma san ina kansa yake ba bare wayarsa. Saboda idan yana tare da Janna nesanta kansa yake da komai. Saboda ba ta dukkanin kansa da kulawarsa da hankalinsa, bare kuma idan yana irin wannan yanayin na yanzu da ita. To duniyarsa ga baki ɗaya ta tace kacokam ɗinta. Sun jima a hakan kafin suka samu nutsuwar da ta saka ta juya a hankali ta kife tana rufe idanuwanta, jikinta babu ƙarfi. Numfashinta na fita a hankali cikin sanyi da samun cikakkiyar nutsuwar kasancewa da mijinta, wanda kuma take tsananin so da ƙauna. Bayanta ya kwanta a hankali tare da rufe musu rabin jikinsu da iskar sararin samaniya ke kaɗawa, tare kuma da sanyin ruwan swimming pool ɗin da ke ɗan kawowa shi ma. Hannuwansa da nata yana sarƙe na bayan ta kife shi ma. Fuskarsa na kan bayan kanta. Sai dai ba dukkaninsa ya haye ta ba, saboda kada ya bata nauyinsa. Da haka suka limshe idanuwansu a hakan bacci na ƙoƙarin ɗaukar su, ɗumin fatar juna na ratsa su. Amar ƙarasowa ya gurin Umman yana sallamar da ta ankarar da ita zuwan nasa, ta juya ta kalle sa tana ajiye wayar hannunta ta ce, "Amar, ka gama shirin kenan?" Murmushi yayi kana ya ce, "Eh Umma, na ma daɗe duk da ina ta sauri fa saboda neman da kike min." Murmushi Umma ta yi mai kyau da sanyi tana miƙa masa hannunta ta ce masa, "Zo yaro na ka duba min wani abu." Ƙarasowa ya kama hannunta ya zauna gefenta yana kallon ledar maganin da ta ɗauke don basa wurin zama tana ƙoƙarin ajiyewa a tebul. Nan ya miƙa hannu ya karɓa yana cewa, "A menene Umma a nan, waye babu lafiya na ga magani?" Buɗewa ya fito da maganin farko wanda ya kasance folic acid ne, sai kuma antibiotic. Wanda ya saka sa dakatawa yana ɗagowa ya kalli Umma da ɗan mamaki kaɗan kana ya ce mata, "Waye mai waɗannan magungunan ne?" Cikin sanyi Umma ta ce masa na Janna ne, kana ta ɗora da cewa, "Ni ba su ne suka ɗaga min hankali ba. Hoton asibitin da na gani a ɗakinsa a cikin magungunan." Miƙa masa takardar tai tana kafe sa da idanuwan da ta sake cewa, "Dama malaria na taɓa ciki ne ko wani sassan jikin da sai an yi hoton asibitin? Ni fa gani nake ciwon nan nata ma fa kamar tafiya yake yi yana dawowa, duba min mu gani."
Idan da buƙatar komawa, a sake komawa da ita asibitin tare da wani babba, tunda dai Fatima da ita ai duk yara ne ko? Buɗe scanning ɗin Ammar ya fara ɗora idanuwansa akan sunan wanda yake kai. Shi kanshi yana mamaki da fargabar idan ba ciwonta ne na zuciya yake kawo mata matsala ba. Amma kuma take ɓoye musu, saboda ba ta so su shiga tashin hankali. Don haka da sauri ya ɗora idanuwansa ɓaro-ɓaro da yake a jikin scanning ɗin ya ga Jannazat. Sakko da idanuwansa ya yi, wanda kai tsaye ya fara nuna masa abin da ya saka ya juya takardar ƙasa. Yana dubawa ko ba daidai ba ne yake dubawa ba. Saboda ga baki da iliminsa na likitanci da wayewarsa take suka yi formatting suna wiping komai da komai nasa na ƙwaƙwalwa da tunani. Har ma da kusan ganinsa. Da haka ya sake juyawa gefe yana dubawa. Umma da ke kallonsa idanuwanta na bin duk juyin da yake yi wa takardar tana jiran amsarsa, sake ruɗewa ta yi a matse ta ce masa, "Me ka gani a ciki ne, Ammar?" Bai ji ta ba saboda tsakaninsa da Allah kansa da idanuwansa tare da aikin ƙwaƙwalwarsa ƙyam suka yi da juna sun daina aikin komai. Saboda ya sake juya takardar daidai ne yana dubawan dai idanuwan nasa suka sake ganar masa abin da ya saka zuciyarsa sauya bugawa. Hannunsa na ɗan fara wata iriyar rawa ya jo ya kalli Umman wanda ta fara shiga tashin hankali da tsoro. Ita ma ganin yadda hannuwansa ke rawa. Idanuwansa da suka sauya ya kalli Umma da su ya ce, "Umma, scanning ɗin waye wannan?" Da sauri Umma ta ce masa, "Na Ummi Janne, lafiya kuwa? Wani abu ne, matsala ce a ciki?" Tsananta rawa hannuwansa yake ya girgiza kai da ƙarfi. Idanuwansa na wani irin jan da ya saka Umma miƙewa tana dawowa gabansa. Tashin hankalinta na tsananta zuwa tsoro za ta yi magana ya katse ta da cewa, "Umma, ba na Janna ba ne wannan. Ba zai taɓa zama na Janna ba. Ba zai taɓa zama nata ba saboda ba mu yi aure ba. Janna ba za ta taɓa zama hakan ba. Sai dai ko idan na wani ne ko Fatima da ta taɓa aure ƙila da ciki ta fito. Janna ba za ta taɓa samun ciki da aljanu ba. Umma, ba na Janna ba ne saboda ciki ne a jikin scanning ɗin nan." Dafa ƙirjinsa ya da ƙarfi da hannunsa ɗaya yana jin azabar da bai taɓa ji ba a rayuwarsa. Nan ya rantsa idanuwansa da suka yi wani irin mummunan jan da har wani irin raɗaɗi suke yi. Cikin tsananin yanayin da ya saka zuciyar Umma kasa shiga shak sai wani irin tsananin tausayin yadda ya yi ya ce, "Umma, zuciya na, zan mutu." Da sauri Umma ta riƙo sa tana ƙoƙarin kamo fuskarsa ta ambaci sunansa. Saboda yadda jikinsa ke wata iriyar jijjiga yana jin ba zai iya rayuwa ba kwata-kwata. Ko iya wannan kuskuren scanning ɗin da aka samu. Saboda ba zai iya taɓa ganin Janna da cikin wani a jikinta ba. To ta yaya ma za a ce ciki bayan mutum baya samun ciki shi kaɗai? Jannarsa ba 'yar iska ba ce, zai shaida hakan har gaban abada. Haka ma ba ta da auren baya da ta yi a kanta ya mutu auren tun shekara 3. A yanzu to ta yaya za ta samu ciki wanda sai dai idan aljanu ne suka shafe da suka saka mata iskan ciki shi yasa take ta wahala. Miƙewa ya ƙafafuwansa na kasa ɗaukar sa. Saboda wata iriyar rawar da suke yi da jijjiga ya nufi ƙofa idanuwansa ba sa gani sosai. Har yana karo da ƙofar ficewa ta bugi goshinsa. Nan ya yi baya ya faɗi a kan hannunsa na dama, wanda sai da hannun ya yi wani sauti alamun targaɗe. Amma bai tsaya ba ya miƙe hannuwansa har lokacin da jikinsa rawa suke yi ya sake nufar ƙofar ya fice. Umma na bin sa hankalinta tashe. Idanuwanta na cikowa da hawaye, saboda ta kasa daure halin da take ganinsa. Don ita bata ma ɗauki maganar cikin ba, saboda ba abu mai yiwuwa ba ne kwata-kwata ciki a jikin Janna, wadda kuma ba ta da aure. Da haka sai take ganin bai gama ganewa ba ne ciwonsa ya tashi. Tana fitowa ta neme su ta rasa, ta rasa inda ya bi ya ɓace mata. Da haka kai tsaye ɗakinsa ta nufa tana ƙoƙarin daidaita tashin hankalinta. Don gudun Dad ko Mahir ko ma wani ya san abin da ake ciki. Don ba abin da wani zai ji ba ne har sai an gama dawowa da Ammar hayyacinsa. Sai ta ji daidai daga gare sa.
Ammar kuwa kai tsaye ɗakin su Janna ɗin ya isa, ransa na ƙoƙarin barin jikinsa. Da haka yana isowa kai tsaye ya buɗe ɗakin ya shigo. Fatima na zaune tana ƙoƙarin kwantawa ta kalli ƙofar da sauri. Kasa magana yayi. Saboda ga baki ɗaya masifar azabar da take ci a jinin jikinsa da zuciyarsa ba za su iya barinsa magana ba. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Janna." A rikice Fatima ta ga yanayinsa da ya munin da duk mai imani zai ji hankalinsa ya tashi, ta ce, "Ba ta tana." Kasa ƙarasawa dai saboda ruɗewa, sauran kaɗan ta ce gurin Aziz Lumba ɗin. Wani kallon azabar da ke tsananin cinsa a ƙirjinsa Ammar ya mata ya kasa magana ya juya ya bar ɗakin ya nufi can gurin su Falak. Kai tsaye ya haye har sama yana ƙwala kiran Janna ɗin, wadda ba ta saman kwata-kwata. Da haka ya sauko ƙafafuwansa na harɗewa gab da sauka daga star ɗin ƙarshe ya kife ya faɗi yana sake buge goshinsa da take ya baje. Nan ya fara fidda jini kaɗan. Amma bai tsaya ba ya miƙe, jiri na ɗibansa baki ɗaya ya fice a hayyacinsa. Janna kawai yake son gani, saboda ya rungume ta a jikinsa ya tambaye ta yadda take ji iska a jikinta. Yana son ya tambaye ta ta san da cikin iskan aljanun da yake tattare da ita, wanda ta samu a ƙauye ƙila a banɗaki ko dajin da yake bayan gidansu. Babu inda bai rinƙa faɗawa a gidan yana neman ta ba, idanuwansa a rufe baya ji baya ganin komai. Komai nasa ya daina aiki daidai. Janna ce kaɗai warakar da zai gani ya ji warakar halin da yake ciki daga bakinta ya samu sassaucin dawowa hayyacinsa da ya rasa kenan har abada. Idan ba Janna ya gani ta sanar da shi ko a cikin jerin munanan mafarkai ba ta taɓa ganin ko aljani ne ya kusance ta ba. Bare ɗan adam mai rai. Kai tsaye falon Aziz Lumba ya nufa, goshinsa har lokacin jini yake fiddawa a hankali. Saboda buguwan da ya amma ya kasa dawowa hayyacinsa. Aziz ya sauko da Janna har falon ƙasan tana jikinsa don ɗauko ta ya baya son ta yi wahalar saukowa da kanta. Tunda ta dage masa akan za ta koma kada Umma ta neme ta ba ta nan. Tunda a gurin da take kwana kamar ƙaramar bebinta. Soke ta yi akan wata doguwar durowa mai kyau da marbles glass da ke farkon shigowa falon nasa na ƙasa. Yana kallon fuskarta zuwa cikin idanuwanta da ke rura wutar santa da ke sake dahuwa a jininsa kowace daƙiƙa ta rayuwarsa. Yana jin tamkar ya haɗiye ta da abin da yake cikinta, wanda bata faɗa masa komai a kai ba ta yi shiru. Wanda shi ma ya yi shiru yana buƙatar ta faɗa masa da kanta. Wuyan rigarta ya ɗan zame a hankali tare da kai bakinsa akan fatar kafaɗarta ya ɗora mata leɓɓansa cikin sanyi ya ɗauke mata wani irin kiss mai ratsa fata. Wanda ya saka tsigar jikinta tashi baki ɗaya ta ɗora idanuwanta a kansa. Kana tana kallonsa a kasalan da bata gama sakinta ba tun farko. Kallon da yake shi ma ya haɗe tafin hannunsa da nata tafin hannun ya ɗora hannunsa ɗaya a fuskarta yana shafa gefen fuskarta. Dan ya buɗe baki cike da wani irin mayan sauti mai taushin gaske ya ce mata, "Kina jin daidai kuwa?" Gyaɗa masa kai tai tana ɗan kwantar da kanta a hannunsa da ke shafa fuskarta ta ce masa, "Umma ba za ta yi bacci ba sai na dawo." Laɓɓanta ya kissing cikin sanyi ya shiga tsakiyar ƙafafuwanta ya tsaya yana rankwafowa. Hannunsa ɗaya na zagaye da ita ya manno ta jikinsa yana sake kissing ɗin leɓɓanta ya sauke mata numfashi mai ɗumi a fuska kana ya ce, "Thank you, Jan." Kallonsa ce jikinta na sake mutuwa a jikinsa ta buɗe baki ta ce masa, "Thank you Aziz Lumba da ka kawo kanka cikin rayuwata kaji." Bakin da ya saka cikin nasa yana kissing nata cikin wata iriyar sassanyen salon da ya saka ta saka hannuwanta a wuyansa ta zagayo. Ita ma tana kissing ɗin shi cikin salo mai sanyi da tsananin so mai ƙarfi da ke ɗawainiya da su. Yayin da yake shafa suna kissing ɗin juna kamar waɗanda ba su jima da gama gamsuwa da juna ba. Hannunsa ɗaya ya saka a cikin rigarta daga sama yana shafa fatar jikinta da babu komai. Saboda sun baro brassiere ɗinta a can balcony nasa. Buɗe idanuwa a wahalce Aziz yana jin ba zai iya haƙura da barinta ta tafi ta barsa a hakan ba. Da haka ya sake kama bakinta yana kissing ɗinta yana gangarowa wuyanta, a nan idanuwansa ya sauka akan Ammar da ya buɗe ƙofar falon kai tsaye ya shigo. Wanda take idanuwansa suka sauka abin da ya ɗauke.
Hajiya Mira shine sunana, likitar mata shi ne kuma takena. Ina mata masu fama da matsalar lalacewar breast, ina wacce haihuwa ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina budurwar da bata yi aure ba ma amma gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace, ina wacce ta shekara 10 da yaye amma breast ɗinta ya lalace. To wannan ingantaccen maganin gyaran nono ne sadida. Ko da nononki ya koma kamar silifas ne, in dai kika yi amfani da wannan maganin zai dawo miki da martabar nononki. Maganinmu na gyaran breast yana tsayar da breast ɗin mace. Duk lalacewar da breast ɗinki ya yi cikin ƙanƙanin lokaci zai gyara su. Akwai wanda bayan ya tsayar da nonon mace yake ƙara musu girma. Akwai kuma wanda kawai tsayarwa yake baya ƙara musu girma. Muna da ingantattun magungunan gyaran breast na gargajiya ba na bature ba. Akwai na gari wanda ake sha da zuma. Akwai na shafawa ga wanda ba sa jurar shan magunguna kenan. Akwai kuma na haɗiya kuma duka na gargajiya ne. Akwai kuma sabaya ga wanda suke buƙatar sabaya. Muna da magungunan gyaran nono kala huɗu. Za ki iya siyan na shafawa shi kaɗai ki yi amfani da shi, ko kuma na haɗiya shi ma shi kaɗai za ki iya amfani da shi. Akwai kuma gari na sha da zuma shi ma za ki iya siyansa shi kaɗai ki yi amfani da shi. Sannan akwai sabaya shi ma duka za ki iya amfani da su. Kuma ingantattu ne, babu ko shakka a cikin magungunan gyaran breast ɗina, domin an gwada kuma an dace, an zo an mun godiya. Mai shayarwa tana iya amfani da dukkan waɗannan magungunan gyaran breast ɗin domin ba shi da wani illa ko kaɗan. Haka zalika budurwa ma tana iya amfani da wannan maganin gyaran breast ɗin. Uwar gida ba ki da mai gida, welcome. Me mai gida zai yi da ke? Ai sai dai maneji. Kuna tare da Hajiya Mira, mai gyaran mata ciki da waje. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24,